Bayan ta idar Khadija ta fita tsakar gidan riƙe da buta tana mutsuka ido. Yara ne kusan biyar kowanne na alwala tana ƙoƙarin shiga bayi ta yi fitsari ta ji an fusgo ta, ta juya da sauri a tsorace. Yarinyar da ta kawo Umma abinci ce jiya tana kallon yarinyar ta shiga bayin ta ja gefe a hankali ta tsaya tana jiranta. Ba ta gaya Umma abin da ta sake yi mata ba. Bayan ta idar da sallah ne ta koma ɗaki ta kwanta ta ci gaba da baccinta. Gari na fara wayewa Umma ta kuma tashinta daga bacci ta kai mata ruwan zafi bayi da sabulu da soso. Ba a ɗau lokaci ba Khadija ta dawo tana wasa da yatsunta a hankali ta ce, "Umma, wata yarinya ta fitar min da ruwan ta rufe ban ɗakin gaba ɗaya." Fita Umma ta yi ta tafi ƙofar bayin da sauri tana kallon zanin waye kafin ta yi kwafa ta nuna ma Khadija kujera ta ce, "Zauna a nan ki ƙyale ta kawai. Idan ta fito ki shiga." Khadija ta zauna ta ce, "To Umma," ta koma ta ci gaba da shararta. Yarinyar na fitowa Khadija ta miƙe ta shiga da ruwan da ƙyar ta juyo za ta ɗau spoon case ɗin kenan. Wata ta sake fitar da ruwan nata ta hankaɗo ta waje ta shiga ta rufe ƙofa. Tsaye Khadija ta yi baki buɗe tana kallon bayin. Daidai fitowar Umma da abun kwashe shara da tsintsiya ƙarasawa ta yi da sauri ta tura ƙofar ta janyo ruwan waje ta fiddo da sabulun yarinyar. Sannan ta ɗau na Khadija ta saka tana kallonta ta ce, "Zo ki shiga." Yarinyar ta fashe da ihu tana buga ƙafa. Khadija da ke kallonta baki buɗe a hankali ta ce, "Wai me yasa suke yin haka ne?" Ta faɗa ne cikin Turanci. Umma ta shigar da ita bayin ta ce, "Maza ki fara wanka." Hassana ce ta fito da sauri jin ihu da kukan ‘yarta. Tana kallon ta a gigice ta ce, "Walida ya aka yi, me ya faru?" Cikin kuka Walida ta ce, "Zan shiga in yi wanka shi ne anti ta fiddo min da ruwana ta fito da ni ta saka yarinyar da ta kawo cikin bayin." Hassana da ta yi mitsi-mitsi da ido ta ce, "To Allah ya isanki, kuma mu zuba da su a gidan nan, zan ga ko agolarta za ta samu gun zama. Ita ma da take a ɗosane a gidan ta ji da kanta mana. Tsabar munafunci da neman ƙugun zama ta je ta jajibo 'yar kishiyarta, ƙila ma ita ta kashe ta ta kashe ubanta. Shege ya fasa mu da ita a gidan nan. Umma bata ko kalle ta ba ta shiga share ƙofar falonta. Shafa ta fito ta ce, "Ya aka yi ne kuma da sassafe ke da wa?" A fusace Hassana ta ce, "Ki rabu da 'yar kaza-kaza mana. Wai Walida ce za ta shiga wanka shi ne ta fiddo mata da ruwanta ta saka na shegiyar da ta kawo mana mai kama da aljanu." Shafa ta riƙe haɓa ta ce, "Ikon Allah. Walida da za ta makaranta ita kuma agolar da take gida. Mutum da ya ba shi da aiki sai neman fitina. Banda jakanci ma ina aka taɓa ɗauko agola a ce za a takura wa masu gida domin ta." Hassana ta ce, "Ke fa kika san jakanta, amma ni na san maganin su wallahi, kuma za mu sa ƙafar wando guda da su." Daga haka ta kalli ‘yarta ta ce, "In ta fito ki kwara ruwan bayi ki shiga kin ji? Allah dai ya tsine duk mai son takura ku a gidan ubanku." Ɗaki ta shiga tana ci gaba da kumfar baki Shafa ta bi bayanta tana cewa, "Amin dai, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen bala'in nan. Muna zaman zaman mu dai Khadija." Khadija bata fito ba duk da ta gama wankan sai leƙen tsakar gidan da ƙofar bayin take ta ga ko sun tafi. Ganin Walida ce kaɗai a zaune a tsakar gidan ta fito ta gyara ɗaurin da ta yi na zanin jikinta. Ta nufi ɗakin Umma da sauri. Ta ji Walida ta ce, "Shegiya kawai." Kallonta Khadija ta yi ta ce, "Back to sender," sannan ta yi saurin shigewa ɗakin ummanta. Kafin ƙarfe 7:30 duk yaran gidan an shirya wucewa makaranta. Jin muryar Abban Fadila a waje Umma ta kalli Khadija ta ce, "Je ki gaida shi ki dawo yanzu yanzun nan." Khadija ta fita waje ta gan shi a tsaye ya shirya alamar zai fita kasuwa yana sauraron yaransa mata guda biyu da suke roƙon kuɗin makaranta da wani littafi da za su siya a makaranta. Ga iyayensa a tsaye a bakin ƙofa Khadija ta ƙarasa kusa da shi ta durƙusa a hankali ta ce, "Good morning sir." Ya kalle ta ya ce, Good morning 'yar Turawa, yaya kike? Ta washe haƙora ta ce, lafiya ƙalau. Ina maman taki? Ta kalli ƙofa ta ce, tana ciki. Ya ce, kira min ita. Shafa da Hassana da lokaci ɗaya mood ɗinsu ya canja, suka kalli juna. Juyawa Khadija ta yi ta je kiran Umma, suka fito a tare. Ya ce, na ga baki shigo gaishe ni ba. Umma ta ce, bayan na yi sallah na bacci ne ya ɗauke ni. Ya ce, to an jima sai ki je ki mata rijistar Islamiyya. Ko zuwa nan da sati 2 ne sai a samu makarantar boko a saka ta. Umma ta ce, to na gode, Allah ya kai mu. ₦100 ya ciro ya miƙa a Khadija ya ce, ga shi ki sayi biskit. Zaro ido ta yi ta kalli Umma, Umma ta ce, amsa. Ta karɓa da hannu biyu tana murmushi ta ce, na gode uncle. Daga haka Umma ta ja ta suka shiga ciki ba tare da ta yarda ta kalli inda kishiyoyinta suke ba. Sai faman cika suke suna batsewa. Shafa ta ce, to abban Fadila, kuɗin kitso da na tambaye ka tun jiya fa. Hassana ta ce, ni tun shekaran jiya nake ta bi a sa min kati, amma kin ga wani gwaninta a nan. Tuni ya isa ƙofar bayan ya sallami yaransa mata da ke turo baki kuɗin bai ishe su ba. Sai da ya fita a gidan ne Hassana ta ce, to wallahi abin ba zai yiwu ba kenan. Ya gama ji da yaran nasa mamana har za a ƙara ɗaura masa nauyi bayan wanda ke kan shi. Ko ita yarinya ba ta da dangin uba ne ko uwa sai Karere kawai? Shafa ta ce, ke fa kika san Karere, ita nan gwaninta take a idon duniya. To kuwa za ta sha kunya, in har ba ta mayar da yarinyar nan gun dangin ubanta ba, sai yarinyar nan ta ja mata masifa da bala'i, sai kuma ta ɗauko mata abin kunya muna nan da ke. Sai dai idan ba ni ba ce Shafa'atu 'yar gidan Sunusi jikar Yakubu na buɗe baki ne maganan nan ba. Hassana ta yi shewa ta ce, insha Allahu kuwa. Umma da ke jin su ta girgiza kai tana murmushi, a ranta tana musu addu'ar samun sauƙi. Sai bayan duk da suka gaji suka shiga ciki ne ta ɗauko kibiya da kum za ta tsefe ma Khadija gashinta. Tuni Khadija ta fara matsar ƙwalla tun kan ta kama kan tun daga farko. Idan ana son tashin hankali da ita to a taɓa gashinta. Sosai ta ba Umma wahala ta dinga rusa kuka tana ihu har dai aka gama tsefewa. Ta ba ta hijabinta suka fito don zuwa wajen salon a wanke mata gashin. Da yadda su Hassana suka bi su har suka fita. Sai kusan azahar ne suka dawo gida, idon Khadija ya kumbura don kuka. Hassana na zaune tsakar gida tana jajjagen tafasasshen nama, da alama dai dambunsa za ta yi. Shafa kuma na daga zaune a bakin ƙofa, suna ganin shigowarsu suka yi shiru daga zancen da suke. Kowacce ta haɗe rai. Umma ta buɗe ƙofarta ta ja Khadija suka shiga ciki. Zaunawa Khadija ta yi kan kujera. Umma na hararta ta ce, duk kika tsefe kan nan ke kaɗai za ki salon ɗin, ni ba zan iya wahala ba. Dubi idanuwanki kamar wacce aka yi wa duka. Ke ba yarinya ba ki dinga wa mutane ihun kitso. Khadija ta kwanta kan kujera ba ta ce komai ba. Umma ta fita ta shiga kicin ta ɗau indomi biyu ta fito. Hassana ce ta ce, gaskiya abban Fadila ya dawo ya kasa ma kowa indomi ya ajiye a ɗakinsa. Tun jiya ake ta shiga ana ɗaukar indomi, abin da yaran gidan ma sai su yi sati ba su ci ba. Wannan ai zallan mugunta ce kawai. Umma ta ‘yar dariya ba ta ce komai ba ta shiga ciki. Dama da ƙwai huɗu ta dawo gidan, don haka ta girka indomin a ɗaki ta dafa ƙwan, ta tada Khadija da ta fara bacci ta bata, sannan ta fita ta yi awwala. Da daddare ma kamar jiya a ƙaramar kula Shafa ta aiko ma da Umma abinci. Ti ta haɗa da yake tana da kayan shayi a ɗakinta, ta fita da kanta ta siyo biredi ta ba Khadija ta ci. Ba tare da ta bi ta kan 'yan gidan ba. A can Katsina kuwa, neman duniya kawu da matansa sun ma Khadija, amma babu ita babu labarinta. Gidan da suka fara zuwa kuwa gidan Sadiq ne. Nan mahaifiyarsu ta nuna musu ita ma fa masifaffiyar ce, ta sai da suka tsorata kuma ta ce kada wacce ta sake shigo mata gida. Har station kawu ya je da gidan rediyo.
Bai taɓa kawo cewa Umma ta san gidansa ba, balle ta zo ta ɗauke Khadija. Duk da ba wai abin ya dame su Hajiya Salaha da Hajiya Maimuna ba, amma ganin yadda mai gidan nasu ya dage yana neman ta, ya sa su ma suka zage. Har shawara Hajiya Salaha ta bayar a kan su kai ƙarar Hajiya Amina da ɗanta. Kawu ya gwale ta cike da masifa ya ce, "Kin san waye uban yaron?" Hajiya Maimuna ta ce alƙali. Kawu ya ce, shi ne za ta dinga magana kamar mahaukaciya. Ita dai Hajiya Salaha ba ta ce komai ba. Washegari da safe Umma ta fita tare da Khadija don sama mata Islamiyyar da za ta fara zuwa. Ba ta yarda ta kai ta wanda 'yan gidan ke zuwa ba, ta kai ta wani da ke gaba da shi sosai. Bayan ta biya komai ne ta wuce kasuwa tare da ita don yankar mata yunifom. Daga can ta yi mata siyayyar ƙananan kaya. Da yammacin ranar Umma ta amshi girki, tuwon shinkafa da miyar vegetable ne take girkawa. Khadija na zaune a kan tabarma bakin ƙofar Umma tana cin gyaɗar da Umma ta siya mata a hanyarsu ta dawowa. Da ta ɓare sai ta jefa wa wani ƙadangare da ke tsakar gidan yana yawo. Tsawa ta ji an mata ta waiga da sauri Hassana. Da fitowarta kenan ta ce maza ki tashi ki tsince su don ba ki da bawa mai shara a cikin gidan nan. Umma kallo waje ta yi daga kicin ɗin bata ce komai ba, ta ci gaba da girkin ta. Miƙewa Khadija ta yi ta isa gun da take jefa ɓawon ta shiga tsince su, tana zuba su a shara har ta gama. Hassana ta nuna mata wasu bola da ke kusa da ƙofar shafa, wai ta je ta tsince. Umma ta fito ta ce wannan kuma ne baki isa ba. Kujerar da ke kusa da ƙofar kicin ɗin ta nuna ma Khadija ta ce je ki zauna a can. Khadija ta ƙarasa da sauri ta zauna. Hassana ta riƙe haɓa tana kallon Umma bata dai ce komai ba. Umma bata bar Khadija ba sai da ta tabbatar ta yi bacci sannan ta tafi ɓangaren Abban Fadila. Bata yi mamakin ganin kishiyoyinta a zaune a falon da kuma alamar yana shigowa suka bi shi don bai jima da dawowa ba. Har Umma ta ajiye tire ɗin abinci hannunta kallon ta yake. Ta zauna ta gaishe shi bai amsa ba ya ce, dama kin taho da yarinyar nan ne don ki ci zarafin mutane Amina. Umma ta sake kallon shi ta ce, ban gane ba. Ya ce to daga yau kar ki sake nuna iko a kanta, idan ba haka ba ki mayar da ita dangin ubanta. Banda janyo yaro ya raina babba, don me Hassana za ta sa ta aiki ki hana ta a kan me? Me amfanin zamanta a gidan nan idan ba za a ci moriyarta ba? Umma da ke sauraron sa ta yi murmushi ta ce, tun da na shigo gidan nan cikin yaransa akwai wacce ta taɓa sa aiki? Akwai wacce na taɓa sa aiki ta mun? Babu, domin kuwa duk sun hana su amma na taɓa kai maka ƙara? Ni wallahi matanka ba su ishe ni kishi ba Alhaji, ban da ƙaddara ba, ba abin da zai kawo ni cikinsu, balle su sa ni a gaba. Ina ce ni ka fara sani ma kafin su, wallahi ba sa gabana balle in yi kishi da su. Marainiya ce dai na ɗauko ta, sai dai baƙin ciki ya kashe su tunda ba a kansu za ta zauna ba. Tana kaiwa nan ta fice daga falon, idan sun fita sai ta dawo. Ƙa'ida ce duk safiya a gidan su Fadila ne ke yin wanke-wanke da safe da sharar tsakar gida. Kowace ce ke girki kafin su tafi makaranta. Yau kam suna tashi da safe wanka suka yi, kowacce ta tafi ta saka yunifom. Umma bata ce musu komai ba tana ta soya dankalinta da za a yi breakfast da shi a gidan. Khadija na durƙushe a kicin ɗin sai dai ta buɗe babban kula Umma ta zuba wanda ta soya. Umma ta gama soya dankalin ne ta fere gaba ɗaya ta soya ƙwai. Ƙananun yaran gidan ne suka dinga tahowa karɓar nasu, duk ta ba su kowanne ta sa mai kwaf ɗin shayi ta haɗa ta ba su. Khadija da ke ta kallon su ta ce, Umma, me yasa kike zuba musu da yawa? Murmushi Umma ta yi ta ce, ai bai kamata mu musu yadda suke mana ba. Khadija ta langwabar ta kai ta ce, to ai shi kenan ya yi kyau. Fadila ce ta taho kicin ɗin ta ce, Anti, ina kwana, ina dankali na? Umma ba tare da ta kalle ta ba ta ce, idan kin gama wanke-wanken can zan zuba miki. Juyawa ta yi ta wuce sai ga Shafa ta fito. Amina, ban gane ba za ki ba Fadila kalaci ba, me dalili? Ko tanka ta Umma ba ta yi ba ta hau masifa, ta mai isarta daga ƙarshe ta ce, Barta ita ce mayunwaciya Fadila, ta haɗa da wanda ta ajiye ma kanta da agolarta, in ta dawo sai ku cinye, sai ta cinye. Mu je in baki kuɗi ki siyi ƙosai da biredi a hanya. Shi kuma wanke-wanken idan ba za ta ba agolar da ta kawo ta yi ba, a bar su su shekara a nan. Daga haka ta wuce ciki, Fadila na biye da ita a baya. Daga Hassana har Shafa babu wacce ta yi kalaci da girkin da Umma ta yi. Duk wainar shinkafa suka aiki almajiri ya siyo musu a maƙwabta. Umma kan ko a gyalenta, wanda ya rage ta kira almajirai ta ba su, ta haɗa kayan wanke-wanken za ta yi. Khadija ta ce, Umma, na iya wanke-wanke fa, yanzu zan yi. Da ƙyar ta amince ta bar ta, ganin yadda ta fara jiƙa kayan jikinta Umma ta karɓi kayanta ta shiga yi ta ce mata ta tafi ɗaki ta kwanta. Da rana kuskus Umma ta girka a gidan. Daga ita sai Khadija a gidan, to tun misalin ƙarfe 10 su Shafa da Hassana suka fita ba su dawo ba. Ta ɗiba ma ƙananan yaran gidan a homa ta kai can ɗakinta, ta mayar ta ajiye. Bayan ta zuba ma Khadija ne ta dawo ta tsaftace kicin ɗin, ta wanke tukwanen da ta yi amfani da su. Sai kusan ƙarfe 3 su Shafa suka shigo gidan. Hassana na cewa, wash, wajen nan dai ba dai nisa ba maman Fadila. Na zata bai fi tafiyar minti 30 ba fa. Shafa ta ce, ni ma farkon zuwa na na sha wahala sosai, ga hanyar babu kyau, mutum na mota kamar ya hau jaki, duk jikina ciwo yake. Shiru Umma ta yi ta ji sun yi suna kallon ƙofarta, ita ke ganin su ta labule amma su ba sa ganin ta. Suka kalli juna ba su dai ce komai ba. Kicin Shafa ta wuce can sai ga ta ta fito tana kallon maman Walida ta ce, ke kamar fa bata yi girki ba. Maman Fadila ta ce, bata yi girki ba kuma, kin ga uban yunwar da nake ji, gashi ba ni da ko sisi, kuɗina sun ƙare a kuɗin motar. Ɗaga labulen Umma maman Walida ta yi suka yi ido huɗu. Ɗan kame-kame ta fara da farko sai kuma ta ce, ba a da niyyar yin girkin rana ne yau a gidan nan? Na ga yara sun kusa dawowa. Umma ta ce eh. Sakin labulen ta yi ta bar wajen, maman Fadila ta bi bayanta. Tana jin Shafa na jajjage a kicin za su dafa indomi. Ita dai tana zaune inda take. 3:30 yaran suka dawo kuwa. Nan Umma ta zuba ma kowanne abincinsa ta ajiye musu a tsakar gida. Shafa da ke kan tabarma ta kalli kishiyarta da ke bakin ƙofar ita ma a zaune. Yara suna gama ci suka fara shirin tafiya Islamiyya. Umma ta sa Khadija ta shirya cikin cikakken yunifom ɗinta da tela ya kawo mata ɗazu. Sai murna take har ta gama shiryawa, har bakin makaranta Umma ta raka ta. Sannan ta dawo gida. Umma na kicin tana girka dina ne ta jin kamar kukan Khadija. Ta miƙe da sauri ta nufi ƙofar fita. Su Shafa da Hassana da ke zaune kusa da juna suka bi Umma da ido. A bakin ƙofa ta kusa cin karo da Khadija, ta riƙo hannunta tana ƙoƙarin cire hijab ɗin da ta rufe fuskarta ta ce, me ya faru? Cikin kuka ta ce, Umma, wannan yarinyar da ke gidan nan ne, ban mata komai ba. Na gansa a hanya, shi ne ta mare ni, jibiyar da suka tura ni na faɗa a kan wani dutse. Umma da ranta ya gama ɓaci ta ce, wace yarinya kenan? Daidai nan Walida ta shigo fuskar ta a tsuke. Khadija ta nuna mata ita tana shashsheka. Fusgo ta Umma ta yi ta wanka mata mari ta ja kunnenta ta ce, don uwarki idan kika sake taɓa min ‘ya sai na cire miki haƙori. Muguwa kawai mai halin banza. Daga haka Umma ta hankaɗa Walida ta fasa wani ihu kamar za ta tsaga gidan tana kiran uwarta. Miƙewa Hassana ta yi baki buɗe ta ce, Amina, ita Walidar kika mara? Umma ta juya tana fesin ɗinta ta ce, an mare ta, ki taho ki rama mata. Ɗa ya fi ɗa ne? Ai wallahi duk shegiyar da ta ce 'Yata ba za ta zauna lafiya ba a gidan nan ba, sai dai ita ta rasa zaman lafiya. Me marainiya ta yi muku? Ko ba a cin arzikin dama a duniya? Kishin naku ya tsaya iya kaina mana, to wallahi duk ku ja ma 'ya'yanku kunne. Duk wanda ya sake ko da ya yi ma Khadija kallon banza ne, sai na yi masa abin da bai zato. Tana kaiwa nan ta tafi ɗaki da Khadija ta tura ta ciki ta ce, maza ki canja kaya. Daga nan kuma ta dawo kicin ta ci gaba da abin da take rai a ɓaci. Daga Hassana har Shafa haka suka buɗe baki suna kallon ta, babu wanda ya iya cewa komai cikinsu. Da daddare Abban Fadila ya dinga kwalo ma Umma da ke zaune a kan darduma kira, ta miƙe ta fita don ba ta ma jin shigowarsa ba. Amma tuni har ya shiga falonsa, bin bayansa ta yi ta shiga falon tana mai sannu da zuwa bai amsa ba, ta zauna ba tare da ta yarda ta kalli kishiyoyin da ke zaune a falon ba. Ga Walida a durƙushe a ƙasa, Abban Fadila ya ce, Amina, so nake zuwa gobe ki mayar da yarinyar nan dangin ubanta da kika ɗauko ta. Na yadda zan ɗau nauyinta daga can ɗin ta ci gaba da karatunta. Idan ya so duk bayan watanni 3 ko 4 sai ki je ki dinga duba ta. Ina ga haka zai fi. Don ba na goyon bayan zamanta a cikin gidan nan. Tun da ya fara Umma ke kallonsa a sanyaye, Hassana da Shafa da aka wani haƙiƙance kan kujera kamar wasu hajiyoyi. Za a iya ganin murnar da ke shimfiɗe a kan fuskarsu. A nan ne dai ta yi ƙoƙarin riƙe hawayenta Umma ta ce, saboda me ka ce haka Alhaji? Kada ka mance yarinyar nan marainiya ce ba ta da kowa. Tun tana 'yar shekara 2 mahaifiyarta ta rasu. Mahaifinta kuma bai mata gatan nuna mata dangin mahaifiyarta ba. Da na san su a can zan kai mata su idan ba zan kawo ta gidanka ba Alhaji. Abban Fadila ya ce ki yi haƙuri, iyakar taimakon da zan yi wa yarinyar nan kenan. Ko nawa ne kuɗin karatunta zan biya idan ya kama ma har ciyar da ita zan dinga ba da kuɗinta. Kawai dai gidana ne ba za ta zauna ba, kuma ba ki min kara ba. Da har za ki ɗaga hannunki ki mari ɗiyata a idon kowa. Don haka ni dai ina ganin tafiyar ta zai fi. Gobe ki haɗa kayanta ki mai da ita inda kika ɗauko ta. Umma da hawaye yake zuba a idonta a hankali ta ce, ina jin da ka sawwaƙe min kawai in tafi, da zai fi, don ni ba zan mayar da ita dangin mahaifinta ba. Yana gyaɗa kai ya ce, ke ma za ki iya sawwaƙe wa kanki ai Amina, ba sai na sawwaƙe miki ba. Miƙewa Umma ta yi ta fita ta koma ɓangarenta ta shiga ɗaki, ta yi kukanta mai isarta. Duk tausayin Khadija ya cika zuciyarta. To yanzu ina za ta kai marainiyar nan? Ita ba ta da kowa, mahaifiyarta ta rasu. Da sai ta kai ta wajenta, ta san za ta riƙe mata ita. Ba ta da wani abin hannu don duk cutar ta yayin mahaifiyar Khadija suka yi rabon gado bayan ya rasu, domin kuwa kafin a ankare sun ɓoye abubuwa da dama a cikin dukiyarsa. Banda haka, da ko boarding school ne sai ta kai Khadija. Har gari ya waye Umma ba ta rintsa ba, tana ta tunanin inda za ta kai Khadija domin ta yi kanta alƙawari. Tun da safe za ta fitar da ita daga gidan. Gidan yayarta wacce suke uba ɗaya da ke Kaduna ta faɗo mata. Ta yi shiru tana nazari. Ɗaukar waya Umma ta yi ta shiga kiran layin ta. Amma ba ta shiga ba, alamar dai wayar a kashe yake. Da safe babu abin da ta girka wa mutan gidan a madadin breakfast. Ta dai haɗa ma Khadija tea, ta siyo mata biredi ta bata. Ƙarfe 8 ta shiga ɓangaren mai gidan nasu ta sanar da shi za ta mayar da Khadija gida. Ya ƙirgo 5,000 ya miƙa mata ya ce ga shi ku yi kuɗin mota. Idan kin dawo sai a san yadda za a yi batun makarantar nata. In ji ko nawa ake biya. Umma ta girgiza kai ta ce a aka bar shi, mun gode Alhaji, muna da kuɗin mota. Ya ce shi kenan, Allah ya tsare. Miƙewa ta yi ta fita a ɗakin. A cikin wata ƙaramar jaka Umma ta haɗa ma Khadija ɗan kayanta ta fara siyo mata. Suka fito falo. Ta sama ƙofar ta kwaɗo bayan ta rufe.
Khadija take sanye cikin doguwar riga da ƙaramin hijab ta ce, "Umma, ina za mu?" Umma ta kasa kallonta ta ce, "Za mu ɗan yi tafiya ne, Khadija." Daga haka ta kama hannunta suka nufi ƙofa. Tana jin su Shafa da Hassana na dariya suna cewa to a sauka lafiya, sai a ƙara gaba can da ita. Ita dai bata tanka musu ba har ta fita. Tashar mota suka nufa. Bayan sun gama ne suka shirya kayansu zuwa Kaduna garin gwamna. Ko barin Kano ba su yi ba Khadija ta yi bacci jikin ummanta. Har suka isa Kaduna ba ta tashi ba. Suna isa Kawo bayan direba ya yi fakin kowa ya fara tattara kayansa ana fitowa daga motar. Umma ta tada Khadija suka sauka suma. Sai kalle-kalle Khadija take ta ce, "Umma, ina ne nan?" Umma ta ce, "Kaduna." Khadija ta ce, "Wow, ina jin Kaduna. Amma ban taɓa zuwa ba." Umma ta samo musu napep ne suka yi ciniki sannan suka shiga unguwa. Hayin Rigasa unguwar da Yakumba take. Tafiya ce mai nisa kafin su iso Rigasa. Da yake Umma sunan layin kaɗai ta sani, ba wai ta san gidan Yakumban ba ne a bakin layin. Ta sa mai napep ɗin ya sauke su, ta ba shi kuɗinsa tana riƙe da hannun Khadija. Suka shiga layin Umma na bin kowane gida. Suka zo wucewa da kallo don da haka kaɗai za ta gane gidan yayar tata kasancewar ta jima ba ta zo wajenta ba. Sun fi minti 30 suna bulayi a layin Khadija sai tambayar ta take, "Umma, ina za mu je ne? Kin ga fa gaba ɗaya layin nan ba wani tsafta a ciki, kwatoci duk wari suke yi." Umma ta ce, "Ni ma dai ba na son haka, amma dai ki rufe bakinki." Shiru Khadija ta yi daga ƙarshe dai wata mata ta gansu suna ta yawo. Ta tambaye su gidan da suke nema. Umma ta yi shiru tana tuna sunan da aka fi sanin Yakumba da shi. Ta ce, "Kulu mai waina." Matar ta ce, "Ikon Allah, yo ai ga gidan can kun wuce." Umma ta juya tana kallon gidanta matar ke nuna mata. Matar ta ce, "Wancan gidan mai keke a gaban shi." Umma ta yi murmushi ta ce, "Kin ga kuwa sai yanzu na gane, gaskiya na gode sosai." Daga haka suka juya Khadija na biye da ita a baya. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Nur Alhayat kashi na 13. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.